Shi a baya lokacin da wannan mutum ya zo yana cewa na rantse da Allah ba zai yiwu ba, idan har ka rayu to sai dai ni in mutu. Ai mun karanta wannan ko? To mu je mawqifin Anasu ibn Nadar al-Ansari, faƙara ta ƙarshe a shafi na 220. Kun ga wurin? Ko da yake masu littafin masu suka fi ƙaranci. Mun ga wurin ba? Wato, kamar yadda muka ambata irin gudunmuwar da kowa ya bayar. Misali, yadda za a iya cewa, bari in ba da misali da abin da hankali zai ɗauka kai tsaye. Za a iya cewa a zaɓen da aka yi na 2003, lokacin da jam'iyya kaza ta kafa mulki, babu shakka da wane da wane sun taka muhimmiyar rawa wajen cin nasara ko? To irin haka ne abin da za mu ci. Ma'ana yaƙin Uhudu da aka yi, wasu daga cikin ba wani sahabi da bai ba da gudunmuwa ta musamman ba. To amma akwai wa'anda inda za a tambaye ka su ne me, su ne a sahun farko, su ne a layin farko. Ina fatar mun fahimta. To malam ya ce mawqifu Anasi ibn Nadri al-Ansari, wato gudunmuwar da Anas dan Nadar wanda yana cikin mutanen garin Madina ya bayar. Annahu, shi wannan sahabi, lamma saha azbul wato aqabati ash-shaytani qailan, lokacin da shaidan wanda ya zo yana ɗaga sauti a wannan yanki na Uhudu yana cewa inna Muhammadan qad mata, Muhammadu tabbas ya mutu. Wan jafala al-abtalu, al-abtal gwaraza, an gane ko? Al-abtal me gwaraza suka gudu, ina fatar an fahimta. Wa waqafu anil qitali, suka yi tsaye cak aka daina yaƙi. Dama kamar yadda al-Imam Ibn al-Wardi yake cewa laisa man yaqta'u at-turuqa ko innama man yattaqillaha al-batal, laisa man yaqta'u at-turuqa al-batal innama man yattaqillaha al-batal, ko wani makamancin wannan. Yace wanda ke tara hanya yana fashi da makami ba shine gwarzo ba. In kana neman jarumi shine wanda ke ƙoƙarin kiyaye dokar Allah. Ai an gane. To al-abtal wato wanda suke gwaraza a lokacin da suka tsaya wato fashal ya kama su, ya kasance sun yi curko-curko sun ma daina yaƙi saboda me? Sanarwar da suka ji cewa an kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka kasance hayara, suna rikitattu, ma'ana sun ruɗe, sannan mashduhina wa maduhushina, suna cikin ɗimuwa saboda an ce an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saha fihim Anasu qa'ilan, wane ne ya dawo da su cikin hayyacinsu? Shine Anas ibn Nadar al-Ansari. Sai ya ɗaga sauti yana mai cewa ma yahbasukum anil qitali, ya ku sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya katangance ku, ma'ana me ya iyakance ku, menene abin da ya hana ku yaƙi? Qalu, sai suka ce qad qutila an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ai an riga an kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahum, sai ya ce da su ma tasna'una bil hayati ba'dahu, to wani amfani rayuwa za ta yi muku bayan kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Kaga yanzu wannan maganar za ta sa su dawo cikin hayyacinsu. Ina fatar an fahimta. Ma tasna'una bil hayati, me za ku yi da rayuwa ba'dahu, bayansa? Mutu ala ma mata alaihi, kuma ku shiga kawai ku ci gaba da fafatawa, ku mutu a bisa irin abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mutu a kai. Ya ƙaumi, ya ku mutane na, in kana Muhammadun qad qutila, ku sani idan ma an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna rabba Muhammadin lam yuqtal, to ku sani ubangijin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ba a kashe shi ba. Don haka faqatilu ala ma qutila alaihi Muhammadun, Ku yaƙi a bisa irin abun da aka kashe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a kai. Ya ce, Allahumma ya Allah, inni a'tadhiru ilaika, ina bayar da uzurina zuwa gare ka, mimma ya ƙulu ha'ula, gabarin ko barranta da abun da wa'incan suke faɗa. Za mu iya tuna abun da wasu daga cikin suka faɗa? Wa zai iya tuna mana? Na'am? E, bayan wannan, ai wasu daga cikin sahabbai sun ba da wata shawara. Yawwa, ajewa? Yawwa baba, sosai shi ne abin da nake so yanzu. Haka kamar yadda baba ya faɗa shi ma. Ma'ana wasu sai suka ce, mu je ga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, mu nemo taimakonsa ya zo ya kawo mana ɗauki. Kar mu manta shi ne ya ha'inci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yaudare shi. To sai gashi kuma suna bayar da shawaran a koma zuwa gare shi. To shine shi wannan sahabi Anasu ɗan Nadr al-Ansari kenan yake cewa, Allahumma ya Allah, wato ka zama shaida, inni a'tadhiru ilaika, ina bayar da uzurina zuwa gare ka, mimma yaqulu haula, bani cikin maganar da wancan mutane suke faɗa. Wa ubarri'u ilaika mimma ja'a bihi haula, kuma ya Allah ina barrantar da kaina, ina kuɓutar da kaina ga abun da wa'incan mutane suka zo da shi. Ma'ana dai baya me bai goyon bayan wannan shawara. To abin da nake so mu gane a nan, kuma abin da malam yake so ya haska mana, ai kaga wannan maganar da ya yi, sai sahabbai suka dawo cikin me, cikin hayyacinsu, suka gane cewa to idan ma an kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to kuma sai su tsaye. Ina fatar an fahimta. Ai yanzu ya kamata su yi wani hoɓasa ko ta yadda su ma sai dai su mutu irin yadda aka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba karamar gudunmawa ba ce. To kuma da yawa za ka ga ko a rayuwa da yawa wasu abubuwa sukan faru, sai mutane su ɗimauci, su shiga cikin wani irin yanayi. Can sai Allah ya kawo ma wani cikinsu wani tunani, sai ya ce, a'a, to me zai hana a yi kaza? To kuma ana sai gaba dai su dawo cikin hayyacin, sai su gane eh, wannan fa shine me, shine mafita. To sai ka ji an ce ai lokacin da wannan abu ya faru, ba dan Allah ya kawo mana taimako da ɗauki ba, wane ya ce kaza, ai da an samu matsala. Ba ana haka ba a rayuwa ma? To kaga wannan ba karamar gudunmuwa ba ce. Sai abu na gaba, mawqiful habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, matsayar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, irin gudunmuwar da shi ma ya bayar. Malam ya ce wa hayatuhu kulluha mawaqifu sharafin wa kamalin. Malam ya ce dama kuwa rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayanta cike take da abubuwa na kamala, abubuwa na ban girma, abubuwa maɗaukaka. Duk wani abu da zaka gani ya cuɗe, to idan dai har akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai ba da gudunmuwar da babu wanda zai ba da kamarta. Kar mu manta tun kafin a turo shi a matsayin manzo, lokacin da aka yi tajdidin ginin ɗakin Ka'aba, da aka zo ɗora dutsen Hajar al-Aswad, ba yaƙi aka so a yi ba? Yaƙi aka so a yi, domin wa'innan sun ce mu za mu ɗora dutsen, wannan sun ce mu za mu ɗora, wannan kowa ya ce shi zai yi. Sai ƙarshe Allah ya kawo musu tunani, sai suka ce to abin bai kai ga haka ba, mun zara ta kubba za mu yaƙi kawunan mu, yanzu mu yi ittifaki, duk mutumin da ya fito ta ƙofa kaza to mu sanya shi ya zama hakiman, ya zama mai hukunci. Ana nan sai ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkaninsu sai suka ce radina bil amin, radina bil amin, radina bil amin. Ai mun yadda da amintacce, dama sunansa mai Muhammadul Aminu, Muhammadu amintacce. To inda za ka gane hikima da kaifin basira cewa na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗara na dukkan halittu, da ya zo madadin ya ce to bari kawai in ɗauki dutsen in ɗora maku a raba rikicin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire mayafinsa sai ya shimfiɗa, sai ya ce kowannen ku ya kawo wakili, ya kawo representative. Sai ya ɗauki dutsen ya saka a cikin me, kamar yanzu wannan kafet ɗin, ko ba haka ba? Sai a ce ina Kanawa, sai a ce ku riƙa nan, ina Zazzagawa, Amma sai an raba tsakaninsu, kasan suna faɗa ko? Ina Zamfarawa, ina Katsinawa, ina Nufawa? To kaga ba za a aje Nufawa da Katsinawa ba ko? Ko Nufawa da 'yan Naija, Haɗejawa, kasan dukkaninsu bayanmu ne. To haka sai a ce gaba ɗayansu kowa da Sakkwatawa. An gane, na ji wani ya ce a waye ya tona makan shi asiri, in dai ka ce kai ba Nufe ne ko ɗan Haɗeja ne, ai daga yau ka gama zama lafiya. Nan ba na raga masu, ba su raga, musamman a wurin aiki, ba su raga mani, ba na raga masu. Sun ga su dai suna sama da ni, amma ni kuma na fi kowa baki ciki an Katsina a wurin. Akwai ma wanda ya ce sai na baka kwairi, na ce ranka ya daɗe, ina godiya, a rubuta kwairi amma a kai mawa, a kai mai MD, MD ɗan Katsina ne. So kasan haka ke a irin wa'innan wasanni dai tsakanin Hausawa da wato ƙabilu na Hausa, kuma suna taimakawa wasu lokuta. In dai mutum musamman ya san abin da yake yi, ka san akwai lokacin wasa, akwai kuma lokacin da ya kamata a yi a zama serious. Dan har wani yake ban labari a ofis, ya ce shi ne babbanmu ne, ya ce wata rana wani Banufe sarkin Daura fa ya zo airport, kawai sai ya ji an ja rigarsa, ce kai ina za ka? Yana juya fadawa suka yi wuta, ya ce a ku ƙyale shi. Ya ce ai da ganin wannan ni na san in dai ba Banufe ba wanda zai iya ma wannan. Ya ce ku ba shi 10,000. Ya ce kai bawa, ni za ka ce a ba 10,000? Amma dai ku kawo. Sai ya karɓa. To ma'ana dai mahallin shahid, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku kawo wakilai, sai kowane, tun da su Larabawa families ne. Idan mutum yana karanta al'adabul arabi za ka ga akwai Larabawa alƙahatani yuna, alyamanani yuna ko yawwa, akwai kuma wanda za ka gansu su irin wajajen Sham da sauransu, haka dai Larabawa ne amma gidaje daban-daban. To kowa sai ya kawo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan ya riƙa nan, wannan ya riƙa nan da sauransu. Sai da aka daga aka kai kusa da inda za a dora shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannayensa masu albarka masu daraja, sai ya ɗauki dutsen ya ɗora. Su kaga wannan tunani ne babba ko? To shine malam ya ce mana wa hayatuhu, dama ita rayuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulluha mawaqifu sharafin wa kamarin. Dama dukkanin su rayuwa ce wadda take cike da kamala da wato abubuwa na ban girma, abubuwa na dattijai sallallahu alaihi wasallam. Walakin nadhkuru ma nadhkuru lil munasabati wa li itharati kawamin al hubbi fi an-nafs bidhikri. Mala ya ce sai dai za mu ambaci abin da za mu ambata a nan saboda munasaba, wato wuri ne da ya dace a ambaci abin. Sannan na biyu kuma saboda a yi tambihi, a motso da wata irin soyayya ta musamman ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da take ɓoye a cikin zukatan masoya. Ma'ana in ka ji wannan abin to za ka ji san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara shiga cikin zuciyarka. Innahu sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce yadda al'amari yake, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba da tilkal jarahatil mu'ulima, bayan wa'innan raunuka da aka ji masa masu ciwo masu raɗaɗi, domin kar mu manta an fasa masa fuska, an fasa masa hanci, ko ba haka ba, an karya masa haƙori da sauransu. Kaga duka wa'innan abubuwa ne masu girma. Akhadha sallallahu alaihi wasallama shay'an faja'ala yanshifu addama anhu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riki wani abu yana share ma kansa jini, wa yaqulu, yana cewa kaifa yuflihu qaumun, taya ne wasu mutane za su rabauta a duniya, khadabu wajaha nabiyihim biddami, wanda suka yi ma fuskar annabin da Allah ya tura masu fenti da jini, kuma jinin jikinsa, taya wa'innan za su samu rabo? Wa huwa yad'uhum ila rabbihim, alhali wannan annabin yana kiran su ne zuwa ga ubangijinsu. Kenan kaga kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana musu me mummunar addu'a, cewa Allah ya tabar da su, Allah ya halakar da su, Allah ya musu kaza. Fa auha ilaihi, sai Allah ya masa wahayi cewa laysa laka min al-amri shay'un an yatu aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Ai kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baka da authority a hannunka na Abin da ya shafi mai Allah zai ma bayansa. In Allah ya ga dama ya me ya gafarta masu, in Allah ya ga dama ya azabtar da su domin su azzalimai ne. Sai aka ce ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a'a, kar ka tsallaka wannan layi. Ubangijin sai yake magana da shi. Malam ya ce faƙala, to nan za ka gane waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, Allahumma ghfir li qaumi, ya Allah kai gafara ga mutane na. La ilaha illallah. Mutanen da suka yaƙe ka, suka kore ka daga mahaifarka, suka kawo maka farmaki, suna so su rusa ka, su rusa iyalinka, su rusa kowa naka, su kashe ka, suka kai ga sun fasa maka fuska, sun maka kaza, sun maka kaza, amma ka ce ya Allah ka gafarta musu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zuciyarsa ba irin ta bace, ba irin taka bace. Halayensa da ɗabi'unsa ba irin na wata halitta ba ne, sai dai ka yi ƙoƙarin koyi. Amma ko sililin gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka kamo ba ta fuskar halaye da ɗabi'u, a sai dai kai koyi. Kaga yanzu ni idan aka zo aka ɗuɗɗura man zagi, dole in yi fushi, ko ba haka ba? Na yi ƙoƙari in iya kame harshe na, kila sai na ɗan duba, na duba, in ce ka yanzu nan da na yi zagin nan za a ce haba kamar wane. Amma in ma na ga dama ni ma sai in ɗuɗɗura zagin, ko ba haka ba? In ma ka tambaye ni in kawo aya in ce Allah ya ce wa in aqabtum, kai kaji zaka iya haƙuri, ko ba haka ba? Amma Allah ya bani lasisi. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Ta iya yiwa idan aka taɓa ka kai wulaƙanci iya wulaƙanci saboda an taɓa mutuncinka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake ba. Domin shi zuciyarsa sai da Allah ta'ala ya sa aka yi mishi special operation, aka fasa ƙirjin nasa, aka yi mishi tiyata ta musamman. Suwa suka yi tiyatar? Mala'iku. Tiyatar da baka taɓa ganin irinta, baka taɓa jin irinta ba. Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin yana wato ƙaramin yaro sallallahu alaihi wasallam, kafin ya kai lokacin balaga, kamar yadda ruwayoyi suka zo, al'imamu Ibn Kathir yana kawo wasu daga cikin riwayoyin a cikin tafsirinsa cewa Allah ta'ala da ya turo wa'innan mala'iku su biyu da siffa, a wasu ruwayoyi siffar tsuntsaye su biyu, kawai sai suka sauka su a ƙasa. Sai ɗaya ya ce da ɗaya shi ne, ɗayan ya ce e shi ne. Sai suka kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kwantar da shi, suka fasa ƙirjinsa, suka fitar da wani gudan jini, suka ce hadha hasbu shaitan, wannan shine kasan shaitan. Aka jefar da wannan jini, sannan aka kawo ruwa a cikin ƙwarya ta zinare, ruwan Zamzam daga aljanna, aka wanke zuciyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan take aka mayar da ita ta koma, wato ƙirjin ya koma ya manne gaba ɗaya, kuma ya warke nan take. Ƙananan yara da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi cikin gari a guje suna kuka, suna cewa qad qutila Muhammadu, an kashe Muhammadu. Mutanen gari suka taso zuga guda, sai gashi sun haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. To manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka shi yasa in kaga fushin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah aka taba. Amma galibi ba za ka ga manzan Allah ya fusata ba, dan shi an taba shi karan kansa. To kaga da ni da kai ba haka muke ba, sai dai mu koyi. Ka dan taushe abin da zaka iya taushewa, inda ka ji ba za ka iya ba kai ma ka dan rama, ko ba haka ba? Amma dai ba za ka iya zama irin wannan zuciyar ba, ba zai yiwu ba. To shi yasa a nan fa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a ya masu, fa innahum la ya'lamuna, ya ce ya Ubangiji ba san ni waye ba, da sun san ni waye ina ai akwai wanda da ka san shi waye ba ma za ka taba shi ba, dan wannan match din yafi ƙarfinka, yafi ƙarfinka. Da ka san waye shi da me da baka taba shi ba. To da sun san waye Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to da ba su taba shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam darajarsa da mutuncinsa a wajen Ubangiji, Allah ba zai bari a taba mutuncinsa ba.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahum la ya'lamuna, ba su san waye ni ba. Ina fatan fahimta. To hatta waliyan Allah akwai wanda wallahi in ka taba shi ba za ka kwashe lafiya ba. Kai, a cikin mutane akwai wanda za ka gan shi, kana ganin shi ba gidaje, ba ƙauye, kana ganin shi ba kowa ba, wallahi in ka taba shi, in yi maka baki sai ya kama ka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin mutane akwai wanda za ka gan shi kana ganin ba kowa ba ne, lau aqsama ala Allah la abarra, wallahi da zai yi rantsuwa sai Allah ya baranta da rantsuwarsa. Da zai ce wallahi sai an yi ruwan sama a yau, wallahi ko ba lokacin damuna ba ne sai an yi ruwan. Kuma kana ganin shi ba kowa ba. Shi yasa ka kiyaye taɓa mutuncin mutane. Ina fatan fahimta. Saboda akwai wanda in yi maka baki sai ya kama ka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da Allah ta'ala ya saukar masa inna kafainakal mustahzi'in, wanda suke wa manzan Allah izgili, ai mun san yadda Allah ya yi da su. Wani daga cikin su cikin sa ya kumbura sai da ya fashi, wani kafarsa, wani kaza, wani kaza. Cikin sahabbai akwai wanda ya yi ma wata mata baki, ko ba haka, da ta yi masa sharri ta ce ya ci gonarta. Mun san abin da ya faru. Haka cikin bayin Allah, to akwai wanda kana ganin sa ba kowa ba, kana ganin sa ba ƙauye ba gidaje ma, kar ma ka ce wani yana da alaka da malinta ko yana da alaka da wani wayewa ko wani abu, amma wallahi da zai ce Allah isar mini gawa ne, wallahi ka gama yawo. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahum la ya'lamuna, wallahi ba su san ni waye ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ina ai ya wuce a taba mutuncinsa. Malam ya ce mawqifu Fatimata binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ga kuma irin gudunmuwar da Fatima ta wato gudunmuwar da ta bayar da kuma irin rawar da ta taka a wannan yaƙi na Uhudu. Ashe wai yaƙin Uhudu hada mata sun ba da gudunmuwa, ko ba mu gane ba? Domin gashi an kawo Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce innahu, yadda labarin yake ko yadda al'amarin yake shi ne, lamma juriha waliduha sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka ji wa mahaifinta ciwo sallallahu alaihi wasallam, akhadha aliyun ya'ti bil ma, sai Aliyu dan Abi Talib, mijinta kenan, surikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma wato khalifa na uku daga cikin na huɗu daga cikin khulafa'ul arba ko, sannan kuma ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshirina bil janna, sannan kuma ɗan uwan manzan Allah, ƙanin manzan Allah, domin kusan ya tashi a hannun manzan Allah, sannan wanda ya fara yin imani daga cikin yara kaf shine Ali bin Abi Talib. To sai ya kasance ya ati bilma, yana ɗebo ruwa, wa Fatimatu taghsilu jarahatil habibi walidiha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai Fatima tana wanke ciwo, raunuka da aka ji wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da wa'innan ruwa. Walamma ra'at addama lam yarqa bil gusli, yayin da ta fahimci jinin ya ki ɗaukewa ta hanyar wanke wurin da ake yi, ja'at bi hasirin, sai ta zo da wata tabarma irin ta kaba ɗin nan. Fa ahraqathu, sai ta ƙona tabarmar. An gane ko? Wa damadat birramadi alhari jarahati abiha sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ɗebi tokar ta wannan tabarma, sai ta dabaibaye, wato ta ɗiɗɗiga ma, ko ka ce ta zuba ma raunukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta ɗaure. Ina fatar an fahimta. Faraka addamu wa lam yasil, daga nan sai jinin ya ɗauke, bai sake zuba ba. To kaga haka ake buƙata. Idan ka shiga cikin tsaka mai wuya, kana zuwa gida, in matarka ta fahimci akwai matsala, ta baka me? Ta baka shawara. Ko ‘yarka ta baka me? Ta baka shawara. Ko kanwarka ta baka me? Ta baka shawara. To wannan kuma yana da alaka da kai karan kanka, tarbiyyar da ka bayar. Ina fatan an fahimta. Kana tara ‘ya'yanka, kana nuna musu Allah shi ke yin komai, ku zama masu kaza, ku zama masu kaza. Wata rana sai jarabawa ta same ka, kana zuwa gida a rikici, su ce baba, ba kai ke gaya mana cewa Allah ke yin kaza ba? Yanzu suna tuna maka abin da ka me ka koya musu. To kenan abin yana da alaka da me? Da tarbiyyar da ka bayar. Shi yasa yan uwa musulmi, duk wanda yake so ya ci nasarar Nasara a duniya da lahira, ta yi ƙoƙarin ba 'ya'yansa tarbiyya. Ba haihuwar 'ya'yan ba ne, ba su me, ba su tarbiyya, su zama productive, ya kasance za su iya amfanar da kai, su amfanar da al'umma. Amma su zama matsala ga al'umma, to a kai ma ka zama matsala kenan, domin ta hanyar ka matsala ta me shigo al'umma. Ina fatar an fahimta. Da haka 'yan uwa musulmi, mu duk yadda za mu yi mu ba wa 'ya'yanmu tarbiyya, mu nuna musu Allah, mu nuna musu addini, mu nuna musu tauhidi, mu nuna musu kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan shine gatan da za mu yi musu, shine gatan da za mu yi ma kanmu, domin bayan mutuwar mu sai su riƙa tunawa da mu. Allah ka samu cika da imani. Malam yake cewa daga nan jini bai sake zuba ba. Inna hadha al-mawqifa liz-zahra'i binti al-habibi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam yasmu kulla mawqifin. Malam ya ce wannan matsaya, wannan gudunmuwa da Fatima az-Zahra yar manzan Allah ta bayar, lalle tana wato madaukakiya ce, wato gudunmuwa ce mai girma. Mawqifa Abdullahi ibn Amr ibn Haram, gudunmuwar da Abdullahi dan Amr dan Haram ya bayar a wannan yaƙi. Innahu lamma in hazala in khadhala ibn Ubay bi thuluthi al-jaysh. Yadda al'amarin ya kasance lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya wasge ɗaya saman uku na wato mayaka da suke tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wansarafa a'idan, ya juya yana mai komawa, wa huwa wa man ma'ahu ila Madina, da shi da wanda suke tare da shi suka tunkari Madina. Istaqbalahum Abdullahi, sai Abdullahi ibn Amr ya fuskance su. Wa qala, ya ce ta'alau, ya ce da sahabbai, ya fuskanci sahabbai ya ce ta'alau, ku zo, qatilu, okay, ya ce da su kai, ta'alau, ku zo, qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaki dan Allah mana, a widifa'u, ko kuma dan ma ku kare kanku, in ma ba ku yi dan Allah ba, ku yi dan ku tsira da ranku. Ba haka Allah ya faɗa mana ba cikin surata Ali Imran? Aka ce da su ta'alau qatilu fi sabilillahi aw idfa'u, qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Qalu, sai suka ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum, a'a, mu da ma can ba mu iya yaki ba, da dai mun san mun yarda da kanmu sai mu bi ku. Fa anzalallahu ta'ala fihi qur'anan yuqra'u ila yawmiddin. Malam ya ce sai Allah ya saukar da Qur'ani, ma'ana aya kenan. Dama aya takan zo da ma'anar me? Qur'ani. Shi yasa wato karatu dole sai an tsananta bincike a kan shi. Wani lokaci za ga an ce alqur'anu ana nufin me? Aya. Haka ya zo a hadithin Bukhari da Muslim. Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad unzila alaihi alqur'anu laylata. Ko lokacin sahabbai suna kallon Baitul Maqdis suna sallah, sai ga wani mutum ya zo suna cikin sallah ya ce da su, ya ku masallata, aikowa an saukarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata aya jiya da daddare, cewa ku daina kallon Baitul Maqdis, ku kalli ɗakin Ka'aba. To saboda biyayya ta sahabban manzon Allah, nan take aka juya. Ana cikin sallar ba a ce to bari mu karasa wannan sallar ba, aka yi reverse. Ya aka yi? Sahabbai suka me? Sai suka juya. To yanzu kaga liman zai koma shine baya kenan, ko ba haka ba? To sai liman ya yo gaba, su kuma sai suka yi baya. Ba shi kenan ba? To kaga sai aka ce unzila alaihi alqur'anu laylata. To shine a nan malam ya ce wato sai aka saukar da, sai Allah ya saukar da qur'anan, aya, yuqra'u, wanda ake karantawa, ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Ma'ana aya dai ce a cikin Alqur'ani tana nan. Mawqifu Hanzalata ghasilil mala'ika, ga kuma matsaya da gudunmuwa da rawa muhimmiya da Hanzala ya bayar a yaƙin Uhudu, wanda mala'iku suka yi mishi wanka. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne a ce mutum mala'iku suka me? Suka wanke shi. Allah ka sa mu cika da imani. Innahu, shi Hanzala, tazawwaja, ya yi sabon aure, wa ba ta arisan lailatahu, ya kwana a daren angwancinsa yana ango. Fa aiqadahu sautul jihadi, yana cikin barci sai shelar jihadi da ake yi ta tayar da shi. Kawai sai ji ana hayya ilal jihad, hayya ilal jihad. Na so in ga ango dan 2000 daren farko ka ce masa hayya ilal jihad, cewa zai ina ga wani bai da hankali. Ah, musamman ka je gidan shi, To amma fa shi sai ya ji ana hayya ilal jihad, sai wannan ya tayar da shi. Walam yaghtasil ba'da ko ba'adu, a lokacin bai kai ga yayi wanka ba. Walam yaghtasil ba'adu, a lokacin bai kai ga yayi wanka ba. Falabisa faqama, dan take sai ya miƙe. Falabisa dir'ahu, ya sanya rigarsa ta sulke. Wa hamala me silahahu, ya ɗauki kayan me makamansa, kayan yaƙi. Wala hika bil ma'arika, ko ka ce bil ma'araka, ya tunkari ina? Ya tunkari filin yaƙi. Wa hiya da'iratun fakhada khawdul abtal, wato ya kutsa irin kutsawa ta jarumai. Bai riƙa tunanin cewa ni da ke sabon ango bari in ɗanyi daga baya baya, in ɗanyi a hankali a hankali, ka san an ce ango tsotsayi ke gare shi. A'a, shi kawai kutsawa ya riƙa yi irin ta mai ta jarumai. Ƙatala, ya dinga yaƙi hattastu shida, har sai da ya shahada. Wa huwa junubun, a lokacin kuwa yana da janaba. Fa ghasalathu al mala'ikatu, sai mala'iku suka yi mishi wanka, kasancewar yana da me? Yana da janaba. Wa akhbara bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa qala, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kansa shi ya bayar da wannan labari, ya ce, salu ko salum ra'atahu, ku tambayi matarsa me yake aikatawa wanda har na ga Allah ya turo mala'iku su wanke shi, kuma ba su yi ma kowa wanka ba cikin shahidai sai shi kadai. Fa akhbarat, sai ta bayar da labari, annahu kharaja min indiha junuba, tace ai ya fita daga wajenta yana mai janaba. Wala hiqa bil jihadi lamma sami'a sautahu, ya tinkari ya je inda za a yi jihadi lokacin da ya ji sauti na shelanta fitowa yaƙi. Fakana mawqifan mushrifan li Hanzalata. Malam ya ce tabbas wannan sai ya zama wata matsaya ce, wata irin gagarumar gudunmuwa ce, wani abun ban al'ajabi ne da Hanzala ya kafa tarihi a kansa a duniya. Ni dai ban taba karanta ba, ko a Nobel ko a irin littafan nan dai da ake yi, a ce yana da janaba ya fito kuma yana ango daren farko. Kai, to wannan ba ƙaramar sadaukarwa ba ce. Allah ta'ala ka yarda da sahabban manzan Allah. Malam ya ce wa hadha fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wannan kuwa falala ce ta Allah da Allah yake bayar da ita ga wanda ya so. Wallahu dhul fadlil azimi, dama shi Allah mai yawan falala ne ko mai falala ne wadda take babba. Mawqifu Ummi Ammarata Nasibatu, sai kuma gudunmuwa ko matsayar Ummu Ammara wadda sunanta Nasiba. Annaha kharajat, ita wannan sahabiya ta fito awwalan nahari, a farkon yini da safe kenan, tanzuru madha yasna'u nas wa ma'aha siqa'un fihi ma, tana duddubawa ta ga wani hali mutane suke ciki, wani irin shiri suke yi. A lokacin tana ɗauke da wani abu wanda yake mazubin ruwa, akwai ruwa a cikinsa. Fantahat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta tunkari ko ta je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi ashabihi, a lokacin yana tare da sahabbansa. Wad-dawlatu war-ribuhu lil muslimina, a lokacin ba a kai ga fara yaƙi ba, musulmi suna cikin kwanciyar hankali, suna cikin nutsuwa, suna cikin daula. Lokacin da ta fito ba a kai ga fara me, ba a kai ga fara yin yaƙi ba. Malam yake cewa falamman huzimal muslimuna in hazat ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da wato ya kasance musulmi an yi galaba a kansu, har ta kai ga wasu sahabbai sun gudu, ba su ma san sun gudun ba. Ina abin nan da idan bala'i ya bala'i sai dai daga baya a rinka tambaya, ana cewa wai ina wane, ina wane. Yanzu irin halin da muke ciki a ƙasar nan, Allah ta'ala ka kawo mana ƙarshensa. Idan wa'innan mutane 'yan ta'adda suka shiga gari, wasu lokuta za ka ga sai dai daga baya mutum ya riƙa cewa wai ina matarsa wance, Ko ya riƙa cewa ina 'ya'yansa. Saboda me? Bala'i ya kai bala'i, ya ga abin ra'ayal aini. Da haka sau da yawa ma sai ya manta da wane da wane da wane. Ai shi yasa zaka ji Allah ta'ala yake siffanta alkiyama da cewa yawma yafirru mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anin yughni. Wato yini ne wanda za ga mutum ya gudu ya bar mahaifinsa, mata ta gudu ta bar mai, ta bar mijinta, aboki ya gudu ya bar mai, ya bar abokinsa. Ko da irin soyayyan nan ce wadda idan mutum ya yi sati 2 bai ga abokinsa ba sai ya ji damuwa, idan ya kwana ɗaya bai ga abokinsa ba sai ya je yana cikin damuwa. Akwai irin wannan abotar. Wai kamar yadda mai Alburda yake cewa a yahsabu sabbu anna al-hubba munkatimun ma baina munsajimin minhu wa muttarimi. Wai masoyi na gaskiya, musamman wanda ke san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana tunanin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya ɓuya ma baina munsajimin minhu wa muttarimi, tsakanin munsajim mai kwararar da hawaye ita ce idanu, da kuma mai muttarimi wadda take hasuwa ita ce zuciya. Ka ji wani abu na cinka a zuciya saboda san manzan Allah. Sau nawa ne za ka ji ana maganar manzan Allah kawai ka ji hawaye yana zubo maka? Kawai so ne. Ina fatar an fahimta. To amma irin san da za ka yi ma abokinka, duk irin san da za ka yi mashi, wallahi ranar tashin alkiyama me za ka yi? Gudu za ka yi ka bar shi. Haka matarka, haka ɗanka, haka kaza, kowa da kowa. Shi yasa ‘yan uwa musulmi mu yi aiki, akwai aiki a gabanmu. Allah ta'ala ka gafarta mana, Allah kuma ka yi mana hisabi, hisabi mai sauƙi. Shi yasa ake so mutum daga cikin addu'o'insa ya riƙa cewa Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah ka yi mani hisabi, hisabi mai sauƙi. Menene hisabi mai sauƙi? Shine abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa a ƙarƙashin faɗar Allah Maɗaukakin sarki, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah. Abdullahi dan Abbas ya ce wato Allah ta'ala yake cewa sannan sai muka gadar da littafin, shine alqur'ani ko? Muka gadar da littafi, thumma awrathna alkitaba alladhina astafaina, wanda muka zaba daga cikin bayan mu, sai suka kasu kashi uku. Faminhum zalimun li nafsihi, daga cikin su akwai mai zaluntar kansa. Wa minhum muqtasidun, akwai wanda yake dan ajin tsakiya, bainan bainan. Wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah, akwai kuma wanda shi ya tsere masa anninsa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce su zalimun li nafsihi su ne wa'inda wato ƙarshe sun aikata manya-manyan laifuka, kila sai sun shiga wuta sannan a fito da su daga baya a yafe musu. Allah ka tsare mu, Allah ka sa ba mu cikin su. Wa qul yukhrijullahu al-azim bi fadlihi min an-nari ajsadan min al-fahmi tutrahu ala an-nahari fil firdausi tahya bima'ihi ka habbi hamil as-sayr idh ja'a yatfahu. Kamar yadda mihaiya dan Abu Dawud yake faɗa a Sijistani, kamar yadda kuma mai nuniya yake cewa wa menene wa qad yukhriju Allahu al-azim bi fadlihi wa dukhulu ba'd al-muslimina jahannama, menene wa dukhulu ba'd al-muslimina jahannama bi kaba'ir al-athami wat tughyani, wallahu yarhamuhum ko fallahu yarhamuhum bi sihhati aqdihim wa yubaddalu min khawfihim bi amani wa shafi'uhum 'inda al-khuruj Muhammadun wa dukhuluhum ko wa tuhuruhum fi shati'il hayawani hatta idha taharu hunalika udkhilu jannatu adin wa hiya khairu jinani fallahu yajma'una wa iyyakum biha min ghairi ta'dhibin wa ghairi hawani. Ba na dai daga cikin musulmi akwai wanda sai sun shiga wuta, Allah ka saba mu cikin su. Musulmi ne fa, amma wallahi sai sun shiga, sai sun shiga wuta. Saboda me? Mala ya ce bi kaba'ir al-athami wat tughyani, sun yi manya manyan laifuka, sun zalunci wancan, sun ma wancan kazafi, sun kashe wancan, sun ƙwace dukiyar wancan, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. To dama kuma ita alkiyama ba kuɗi, ba naira, ba dollars, ba pounds, ba euro, ba kaza. Da haka mutum zai zo ga haƙƙin shi akan wane, Allah ya ce to a ɗebo ladar shi a bashi. Sai a wayi gari gaba ɗaya ladarsa ta ƙare, sai a tura shi wutar jahannama. Allah ka tsare.
Idan ya ɗanɗani azaba iya abin da Allah ya so, to in Allah ya ga dama daga baya in dai bai yi shirka ba sai Allah ya gafarta masa. Da haka kila a iya cewa ya shekara miliyan 2 ko ya shekara miliyan 10. Dan wuta da za a ce ya shekara tiriliyan 1, wallahi murna zai. Haka malamai suke faɗa. Suka ce domin ai ya san akwai ranar da me? Ai fa kullu atin at. Duk abin da aka samu lokaci sai ya me? Sai ya zo. Amma Allah cewa ya khalidina fiha abada. Haka Allah ya faɗa. Fa ammal ladhina shaqu fa fin nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa me ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Da Allah ya ce za su shiga a ciki wanda suka taɓe suna da zafirun wa shahiq. Zafir wa shahiq, malamai suka ce wani irin sauti ne mai ruɗa mutum, irin yadda ka san jaki yana kuka, in zai fara kuka wannan tashin da yake shine zafir. Shahiq yadda kuma yake ƙara kukansa, ka san kukan jaki da wani sauti yake tashi na daban da kuma wani sauti yake ajewa. To irin wannan sautin za a riƙa cika musu kunnuwansu da shi. Sannan Allah ya ce to kuma za su dawwama a ciki ma damatis samawati wal ardu, har abada. Kuma sai Allah ya rufe da wata magana, sai Allah ya ce inna rabbaka fa'alul lima yurid. Ubangijinka mai aikata abin da ya so ne, ya akwai mai magana yayi. Eh, ka san Allah akwai Allah ya iya ba da labari ta bakin wani malami na. Ka kalla da aka magana sai Allah ya ce inna rabbaka fa'alul lima yurid. Idan to yana akwai mai magana yayi ko ba gane ba? Babu. Eh, Allah in yana so ya nuna kasaita sai ya irin wannan, ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasaw. Sai Allah ya ce wala yakhafu me? Allah ya ce kuma ba Allah bai tsoron me zai biyo baya. Eh, an halakar da su da yana akwai mai magana yayi. Samuda da ada da Allah ya halakar da su ya ce wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata mai ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin kawiya. Sai Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Rabbul izzati kenan. To dan haka za su shiga wuta amma daga baya a fitar da su, in ji Abdullahi dan Abbas. Kashi na biyu kuma su ne wa'inda sun yi duk abin da Allah ya ce su yi na me? Na wajibi. Amma akwai inda kila suna da 'yan zunubai ƙanana ƙanana kaza da kaza da kaza da kaza. To sai Allah ta'ala ya ce a musu me? Hisaban yasira. Me hisaban yasira? Tunda abin da ya kawo maganar kenan. Kun san da yawa wani abun baka ma san zaka faɗi shi ba. Hisaban yasira ɗin nan sai Allah ya ce da bawa a tattaro shi, sai a kawo bawa, sai Allah ya sha makance shi. Cewa ne? Ce ya rab, ranar kaza ga watan kaza kayi laifi iri kaza. Ya ce haka ne ya Ubangiji. Ranar kaza ga watan kaza ka saba mini, haka ne ya Ubangiji. Ranar kaza ga watan kaza ka shiga wani lungu da kai da, haka ne ya Ubangiji. Ka ɓoye kayi kaza, haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce ka san cewa ni'ima ta ce ta sa na suturce ka? Da na ga dama da na tona maka asiri tun duniya. Sai bawa ya ce haka ne ya Ubangiji. Sai Allah ya ce to yadda na suturce ka a duniya nan ma na suturce ka, tafi aljanna. To wannan shine hisaban yasira. Hisaban me? Yasira. Eh, Allah ya maka ardi, wato ya bijiro maka laifuka, amma sai ya ce ya yafe maka. To su kau wanda Allah ta'ala ya ce wa minhum sabiqun bil khairati, to su ba ma tambaya, kawai ga tikitin ku na shiga aljanna ku wuce. Ina fatan fahimta. To da haka da yan uwa musulmi mu riƙa addu'a Allah ta'ala ya mana me? Hisabi mai sauƙi. Saboda da ni da kai ban dai sani ba ko kai duk masu laifi ne. Su kaga dole ne mu roki Allah in ya tashi yi mana hisabi, accountability din mu ya zo cikin sauƙi. Allah ta'ala ka mana hisabi mai sauƙi. To shine dai a nan malam yake cewa lokacin da wato yaƙi ya rincaɓe aka yi nasara akan musulmi, sahabbai da yawa ma sun gudu ba su tare da manzan Allah. Falamman huzimal muslimuna in hazat ila rasulillah, ita sai ta tunkari inda manzan Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Wa basharatil qitala, ita a lokacin ma ta fara yaƙin. Ina fatan fahimta. Yanzu wasu sun samu me? Sun samu rikicewa, ɗemuwa, sai wasu sahabbai ɗaiɗaiku wanda su har yanzu suna nan cikin hayyacinsu kuma ba su daina fafatawa ba.
Suna ma bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Akwai wanda daga cikinsu yake cewa, ya Rasulallah, ba na so kana shiga inda wato rimtsi yake, domin ƙirjina nake so ya zama madadin ƙirjinka, da an je kibiya sai ya kara nashi. To amma a haka ita ma a wannan lokaci ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, sai ta je tana ta yaƙi. Wa basharatul qitala tadhubbu, kalli kalmar tadhubbu bisayfi ar rasulillahi, tana kare sara da suka da ake kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar amfani da takobinta. Radiyallahu anha, Allah yarda da ita. Okay. Wa tarmi anil qausi, sannan tana jifa da me? Da qaus, wato kace mashi. Hatta khalasatil jarahati ilaiha. Malam ya ce har sai da ya kai da yawa raunukan sai dai suka riƙa tsayawa a kanta, ba su kai ga manzon Allah ba. Bi hadha, malam ya ce da wannan ne haddathat, ta ba da labari da kanta, radiyallahu anha, Allah yarda da ita. Fa kana mawqifan mushrifan laha radiyallahu anha. Da haka wannan wani abu ne na jarumta da wato gwarzantaka da ya kamata a ambata a alfahari da shi, Allah yarda da ita. To insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dasa aya. Lokaci na gaba za mu ji su kuma ɓangaren mushrikai ga irin kuma gudunmuwar da suka bayar. Za ka ji wane shi kuma ya yi abu iri kaza, wane ya yi abu iri kaza. Wannan dan ka gane wannan abun da ya yi ɓangaren alkhairi ne ko? To sakamakonsa yana nan rubuce a wajen Allah. Wannan kuma abun da ya ɓangaren me? Sharri, shi ma sakamakon shi na nan rubuce a wajen Allah. To me ake so a nuna maka? Madadin a ce tarihi ya rubuta sunanka kayi abin sharri, a aka yi ƙoƙari ya rubuta sunanka kayi abin alkhairi. Shine kawai saƙon. Domin shi tarihi baya ƙarya. Duk abin da kai sai ya me? Sai ya rubuta shi. Kuma tarihi bai da tausayi. A ba tausayi a tarihi. Tarihi bai da tausayi. Ba ɓoye-ɓoye. Shi yasa ai za ka ga malaman hadisi su abin su ba dama. Na. Malaman hadisi abin su ba dama. In suka tashi faɗar tarihin mutum sai sun faɗi malahu wa ma alaihi. Sai sun kwalkwale shi kaf. Shi yasa malamai suka ce in ka shiga ilimin hadisi to kamar ka shiga siyasa ne. Ai kana shiga siyasa duk wani abu naka mara kyau sai an zakulo shi. A ce ai ya taɓa marin kishiyar baban shi. Ba a taɓa ji ba shekara 50 sai da ya shiga. Ko ba haka ba? A ce tab wannan yo ya taɓa tura wani dattijo a unguwar nan, ai baka sani ba. Ha, shi da ya kaza siyasa kenan. To haka ilimin hadisi duk abin da kai to sai an kwakwalo shi. Shi yasa zaka sha mamaki in malaman hadisi suna magana. Shi yasa ma malamai suke cewa wai dan kaji an cewa na da'ifi ne, ai ya ninka ka sau 10 da za mutumin kirki a wajen malaman hadisi ba. Kawai dai su ba ragi ba ragisa, kuma tunda tarihi ne sai sun faɗa, musamman masu jarhi da ta'adili. A me yasa za ka ga yanzu daga cikin malamai sai ka ga malamin wani babban malami, amma yanzu Imamu Malik akwai malaminsa, Imamu Malik yana ji da malamin, amma masu jarhi da ta'adili suka soke shi. Yayye ya ce dan Allah a ragawa malam, suka ce ina, shi yayi so yake a ragawa malam, a dai yarda da malam a fannin hadisi, amma sun ki yarda. Akwai malami al-Imam Shafi'i bai faɗa sunan shi saboda me? Kar a soke shi, saboda shi dai ya yarda da malamin nan, kuma yana faɗin sunan shi in ya ce na rawaito daga wani, to soke shi za a yi. To tarihi kenan, tarihi bai da ragi, bai da me, bai da ragisa. To da haka yan uwa musulmi, babban saƙon da za a isar mana kenan cewa ka yi abu mai kyau dan tarihi ya rubuta ka a ɓangaren wanda suka yi mai kyau. Kada ce kai ce wancan da kake ganin sa ɗin nan, ai lokacin da yana matashi ba wanda ya tsula tsaya a unguwan nan kamar shi. Ba haka za ka ga wasu ana faɗa cikin duniya ce kawai da zale shi zira mai ido da ka san abin da ya yi, ko ba haka ba? Kuma duk da ya tuba, mutane ba su fahimci addinin da za su gane ai in mutum ya tuba ai ba a faɗa ba. Ai kana da aiki ba ruwan sai sun faɗa.
Malam ya tuna mana wani abu.
Na'am.
Wani bawan Allah ya yi yarsa ta masa laifi zai doke ta.
Na'am.
Zuwa ta kai cikin da ya dukan da gun ɗakin uwarsa. Sai ta rungume uwar. Da ya daga uwar da zai zai zage uwar sai ya sauka uwarsa. Ana nan ana nan ana nan da ta siyasa. Ya ce abu mutum ne ya taɓa dukan uwarsa. Sai a gurin mana. Wallahi yadda aka ce.
Ka ji abin da baba ya faɗa ko? To tarihi kenan. Shi yasa yan uwa musulmi, kamar yadda na faɗa, duk yadda muke jin kanmu a ilimi ko a dukiya ko a mulki ko a sarauta ko a wata dama, mu yi abu mai kyau. Domin shi ne abin da za a faɗa can gaba.
Yanzu kalla duk sanda za a karanta tarihin Fir'auna da Annabi Musa, kana ji ka san Annabi Musa ɓangaren abu mai kyau ne, Fir'auna fa abin sharri, kuma gashi ana ta karantawa. To haka fa a cikin al'umma, duk abin da ka yi, in ka zama kai alkhairi kake kullawa, to kullum alkhairin ka za a daga bari. Ka zama kai kawai baka da aiki sai sharri, to wallahi ko mutuwa kai za a ce Allah ya raba mu da kaya. Kaga abu bai yi kyau ba ko? Allah ta'ala ya gafarta mana. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilaihi al-marju wal ma'ab. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.